وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Makarantar Madrasatul Imam Kisa'i ta hardar Alƙur'ani da ke unguwar Zaria Maraɗi ta yi bikin walimar saukar hardatattun ɗalibanta su 17, maza shidda, mata 11. A maraicen Lahadin 24 ga watan Satumban 2023. Wannan sakamako ya samu ne bayan shekaru 3 da kafuwar makarantar. An samu halartar ɗalibai maza da mata da iyayensu da sauran al'umma masu daraja na garin Maraɗi. An karrama hardatattun ɗaliban da tukwici na shahadar yabo da littattafai. A wurin taron, malamai sun yi jawaban jan hankali akan fa'idar karatun Alƙur'ani mai girma. Kuma a harabar filin taron, saukakin ɗaliban wasu daga cikinsu sun nuna mana murnar su ƙarara.
Sunana Ukashat Saleh, ɗaya daga cikin mahaddata Alƙur'ani. 'Yan uwana maza da mata su dage su mai da hankali game da karanta Alƙur'ani mai girma, don akwai falala mai yawa, mai tarin yawa. Allah mu kuma ya ƙara mu ƙarfin tilawa.
Sai na biyu, sunana Aqil Musa. Ina jin daɗi sosai abinda makaranta. Allah ya ƙara sa mai albarka, Allah ya ɗaga darajar mu don darajar wannan littafi.
Sunana Na'ima Abubakar Adamu. Ina jin daɗi gaskiya sosai, wanda tunda nake rayuwa ta ban ma taɓa jin irin shi ba. Gaskiya ya kamata su riƙe Alƙur'ani kuma su ɗauki niyya dai ta har da ce Alƙur'ani mai girma yadda mu ma muka yi.
Sunana Jauza Ulawali Abdullahi. Gaskiya na ji daɗin da ban taɓa ji ba a rayuwata. Ina mai miƙa godiya akan malamanmu.
Shi ma a nasa ɓangare, matashin malamin da ya koyar da ɗaliban da ke a matsayin jagora a wannan makaranta, cewa da Malam Akila Abubakar, ya yi bayanin yadda ya ji game da wannan rana da ma saƙon shi ga al'umma musulmi baki ɗaya.
Tun lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya arzuta ni nima karan kaina da samun kammala haddan Alƙur'ani, nake ji a rayuwata yaya za a yi in samu nima wa'ansu ta ƙarƙashi na sun hardace Alƙur'ani mai girma. Daman makarantar an assasa ta ne ba don komai ba sai don haddar Alƙur'ani mai girma. Kuma bayan ya kammala haddan Alƙur'anin, sai mun saurari Alƙur'anin shi tun daga Bakara hannasi, mun tabbatar da cewa ya haddace Alƙur'ani, sannan mu masa abin da ya shafi walima kamar yadda kuke gani a yau wannan rana Allah Subhanahu wataala ya kaddara. Muna nuna babbar gaisuwa a wajen mu yake da suna iyaye, sannan kuma yan uwa da amunan arziki waɗanda suka halarta wannan sauka. Sannan kuma ina ƙara kira ga matasa da sai an dage, an dage. In mutum ya ce abin da zai nema duniya kaɗai zai nema, ya manta da lahira, to ya sani cewa fa yana cikin rayuwar shi tana cikin asara.
من لدنه ويبشر المؤمنين.
Tare da fatan Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwar waɗannan ɗalibai albarkacin abin da suka karanta, wato Alƙur'ani mai girma. Mansur Sani, Almansur TV.